Arewa babu tsaro baba. Ya kamata a ƙaro tsaro a yankin arewacin Najeriya. Ya kamata a ƙaro yawan sojoji da kuma yawan ma'aikata zaƙaƙurai marasa karɓar cin hanci. Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara, inda a yanzu haka da muke yaɗa muku fa wannan rahoto, Dauda Kahutu Rarara ya saki waƙar martani zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmadu Tinubu, inda ya bayyana cewa Arewa babu tsaro, ya kamata a ƙaro tsaro a yankin Arewa. A yanzu dai haka ku biyo ni a wannan bidiyo domin ganin yadda take kayawa, sannan kuma mu kawo muku wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara ɗin ya yi. Masu kallo da masu sauraro, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko wannan tasha mai albarka, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta da alamar liking akan wannan bidiyo. Muna godiya. Shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara ya yi waƙar martani zuwa ga shugaba Mr. Bola Ahmed Tinubu, inda Dauda Kahutu Rarara a wata sanarwa da ya yi kafin ya yi waƙar ya bayyana cewa yau kwanaki 4 kenan da sacen mahaifiyata, amma kuma babu wanda ya fito ya taya ni jaje a 'yan siyasa ko kuma wanda ya ce ya kamata a tura sojoji zuwa jeji. Wannan dalili shine ya sa Dauda Kahutu Rarara a cikin daren yau fa ya saki sabuwar waƙar tasa mai taken "Arewa babu tsaro baba, ya kamata a ƙaro yawan sojoji domin a kare arewacin Najeriya mu." Duk da cewa fa al'umma da dama sun ce Rarara dalilin ɗauke mahaifiyarsa ne ya sa ya yi wannan waƙa, domin kuwa wasu ma har suna kawo wata hujja akan cewar ai a kwanakin baya fa Dauda Kahutu Rararan waƙar ya taɓa fitowa social media inda ya bayyana cewa ƙasar Najeriya a yanzu tsaro fa ya yi yawa, inda ya ƙara da cewa yankin Zamfara, Enugu, Jos, Kaduna, Abuja, Maiduguri har da Zaria. Ya bayyana cewa a yankunan ai yanzu ba a yin ta'addanci, kidnappers, ba a yin ta'addanci, kidnappers ko 'yan kaje hare-haren 'yan bindiga ko 'yan Boko Haram da dai sauransu. Ya bayyana cewa a yanzu ɗin su ɗin duk ba sa nan. Sai dai kuma a rahoton da muka samu, mun samu rahoto kan cewa Dauda Kahutu Rarara ya saki waƙar martanin ne domin ya mayar da zazzafan martani zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya akan an sace masa mahaifiyarsa kuma babu wanda ya fito ya yi magana. Inda Rarara a ƙarshen waƙar tasa ya bayyana cewa da a ce wani shugaba ya fito ya yi magana kan batun sace min mahaifiyata, na san da a yanzu ta dawo inda nake. A yanzu dai haka wannan ita ce waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi. Masu kallo da masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko wannan tasha, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa. Sannan kar ku manta da alamar liking akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan tasha mai albarka ta Hausa Update, ma'ana dai Kannywood Update.